To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare a wannan shiri na Gaskiyar Magana. Shirin da mukan gayyato muku baki domin tattauna al'amuran yau da kullum, siyasa da kuma zamantakewar al'umma. A yau za mu tattauna batun nan na feminism wanda aka jima ana cece kuce a kan shi, musamman a arewacin Najeriya. Kuma domin tattauna wannan batu mun gayyato Zainab Nasir Ahmad, wacce take fafutukar kare haƙƙin mata a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Kazalika akwai Muhammad Rabiu Ɗantani, wanda aka fi sani da Young Ustaz, wanda ke da bambancin ra'ayi a kan yadda feminist da ma feminism, wato ƙwatarwa mata haƙƙinsu, ke tafiya. To malamai, barkanku da wannan lokaci.
Masu kallon mu, salamu alaikum. Barkanmu da warhaka.
To barkanmu ka dai. Zainab, idan na fara da ke, me ake nufi da wannan manufa ta feminism?
Idan aka ce feminism, kuma zan yi bayani a context ɗin environment ɗin da muke ciki, kamar na arewacin Najeriya, kamar wani abu ne, wani nau'in abubuwa wanda suke so su tabbatar da haƙƙoƙin da mata already suna da shi, amma kuma wanda wasu dalilai ko wasu son zuciya ko wasu tsare-tsare marasa kyau ya sa aka tauye musu, aka daƙile musu. To wannan fafutukar na ganin cewa an tabbatar musu da wannan haƙƙin, to shine abin da muke nufi da feminism in our own context. Kamar misali, kin ga idan aka zo aka ce feminism, yawancin mutane tunaninsu yana maganar wani aƙidan Yahudawa wanda aka ɗauko saboda a juyar da tunanin mata su yi wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba a cikin al'umma. So wanda kuma wani lokacin mummunar fahimta ne, wani lokacin kuma rashin bincike da gane menene cause ɗin da feminist suke fighting for a cikin al'ummar Hausawa. Shi yasa ake yin irin wannan fahimtar. Amma mu fafutukar da muke akan feminism, wa'annan haƙoƙin da already mata suna da shi, wanda ya shafi abin da ya shafi tsari na ƙasa, constitutional rights ɗinsu. Idan ma muka zo batun religion, abin da Islamically, tunda more than 90% na mutanen da suke zaune a arewa yawanci musulmai ne, to menene tanadin da musulunci ya musu? To kuma menene abin da yasa ake danne musu waɗannan haƙoƙin, da kuma hanyoyin da muke bi domin mu ga cewa an tabbatar musu da wannan haƙoƙin, sun yi rayuwa kamar sauran mutane.
Haka, Zainab, wace ce feminist? Feminist mace kaɗai ce za ta iya zama feminist ko har da namiji?
No, we can all become feminist, ko mace ko namiji ko yaro ko babba. In dai har kana da irin wannan aƙidan na ganin cewa ka ƙwato wa mace haƙƙi wanda aka danne mata, you can be a feminist. Muna da feminist maza da yawa, kuma muna da mata. Dama abin da yasa aka fi alaƙanta shi da mata, tunda abu ne namu. Mu ake yi ba daidai ɗin ba, kuma mu muke fitowa mu ce ba mu yarda ba, kuma mu
Abu namu, abu namu maganin a kwaɓe mu.
Yawwa, to akwai kuma maza su ma jajirtattu waɗanda su ma suke da belief ɗin cewa an mana ba daidai ba, kuma za su taya mu yaƙin. Ba wai yaƙi ne na kawai mata su kaɗai ba, is for all. Yeah.
To, Muhammad Rabiu Ɗantani, Young Ustaz, kai feminist ne?
A'a, ba feminist ba ne.
Menene yasa kai ba feminist ba?
Saboda ban yarda da concept ɗin ba kwata-kwata.
A naka, menene ka fahimta da wannan fafutuka ta feminism?
To, assalamu alaikum. Abinda na fahimta da feminism, according to waɗanda suka ƙirƙiro feminism nan a duniya, yaƙi ce ta fafutukar a daidaita ɗa namiji da ‘ya mace ta kowace fuska. Sukan ce suna son a daidaita ‘ya mace da namiji ta ‘yanci da suke da shi, ‘yancin zaɓe, ‘yancin aiki, ‘yancin komai, ‘yanci da ake son a daidaita ‘ya namiji da mace, wanda duk duniya mai hankali, lafiyayyen hankali, ya san ba ɗaya suke ba. Kowanne jinsi da irin role ɗin da Allah ya yi assigning mai, kowane jinsi da akwai abin da ya iya. Mu maza ba mu taɓa ɗaukar cewa za muna son mu wani abu da yake na mata ba. Amma yanzu aka ƙirƙiro da wasu mutane da suke da gurɓatacciyar zuciya, Saboda sun gamu da wasu mazaje da ba na gari ba, sun musguna musu, suke son su ɗauko ko kuma suka ɗaɗɗauko wani abu da zai dulmiyar da mata, ya jama mata su raina maza, ya jama mata su daina ganin darajar maza, wai su ma yau duk abin da ɗa namiji zai za su yi, kuma ‘yancinsu ne, wanda gashi nan ya fara haifar ma da ɗa mutane ɗa mara ido. Mun sha gaya ma mutane a kiyayi wannan tafiya ta feminism, ba abin alheri ba ne. Yau gashi ya fara kai mutane yana barowa, sai kalilan daga cikinsu da Allah ya nufe su da rahama suke tuba.
Menene ina ne yake kai su yake barowa?
Gashi nan yana kai su yana barowa daga harkar feminism, mutane na cewa su right ɗinsu ne.
Ta wace hanya?
Gashi nan right ina ne in kaza, right ina ne in kaza. Yau gashi ya fara kallon mutane, yaro zai kalli ki, yarinya za ta kalli ki ta ce miki right ɗinta ne ita ma ta yi dating wata ƴa mace. Ko mun ki ko mun so, wannan hanya ce da ta kai ga santsi. Ina miki magana ne a asalin tushen feminism ɗin, ba fa dan almajirai ba, 'yan kuci ku bamu da suka ɗauko suka ara. Asalin inda feminism ɗin ya taso rai daga yancin nan, yancin nan ne yasa yau ya za ta miƙe ta ce ai ita ma namiji ce, tana son ta auri ƴa mace.
Amma Young Ustaz, muna duba wannan kalma ta feminism ne a cikin al'ummarmu ta Hausawa da ke arewacin Najeriya. Yadda kamar Zainab ta yi bayanin cewa ko a musulunci akwai haƙƙoƙin da aka bai wa mata, amma al'ada ya sa an tauye musu wannan haƙƙin. So ka ajiye wannan batu na cewa a'a, inda feminism ɗin ya samo asali. Me yasa ku matasa arewacin Najeriya kuke ba kwa yadda da wannan kalma ta a ba wa mata dama kamar yadda aka ba ku dama?
To ai abin da nake son ki gane shine su masu yakin feminism a arewacin Najeriya ba ma su fahimci ina suka dosa ba. Sun dasa ne, sun dasa suna dama ne ko hagu, muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. Menene feminism? Me suke nema? Wane yanci da wane yanci da wane yanci ne suke nema da ba a ba su shi? Wane yanci suke nema da kwata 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 ba a ba su shi a arewacin Najeriya?
Na'am, ina jin Actually,
Zainab, haka ne ba ku san inda kuka dosa ba?
Batun Young Ustaz, na fahimci cewa kamar he is going out of context na fahimtar ma menene cause ɗin feminism ɗin. Ya ɗauko wasu abubuwa gaba ɗaya ya joining ɗin issues ɗin. Na ji ba yana issue na batun lesbianism da sauransu. So bai fahimci ma menene feminism a arewacin Najeriya ba kwata-kwata. Shi yasa yake wannan batun da yake cewa ana kai mutane a baro su da yake ita haƙoƙin akwai su ko babu, na constitution ɗin ko kuma na musuluncin akwai su ko babu?
A'a Zainab, ai na yi maganan source ɗin feminism ne.
That's what he's supposed to look at in the first place. Idan ya ga akwai su, yaga kuma an tauye su ko ba a tauye su ba, to an tauye su.
To yanzu Zainab, yanzu Zainab,
Idan an tauye su, to menene dalilin da yasa aka tauye su? Kuma laifi ne dan an kwatar maka aiki, ko da a ce kai ba feminist bane, ko a matsayinka na ɗan adam aka tauye maka haƙƙi, aka danne maka abin da ka san Allah ya ce ai maka, abin da ka san ƙasar da kake ciki ta ce ai maka, wani kuma ya zo saboda wani yana ganin cewa kai threat ne a wurin shi, ko kuma wani son zuciyarsa ya zo ya daƙile maka, in ka fito ka nemi haƙƙinka sai a nuna kamar ai ka yi wani abu ba daidai ba, kamar irin batun a daki mutum a hana shi kuka. To yawanci irin wannan zafin kan ne matasan arewa suke da shi, wanda yawanci zaka ga idan suka ɗan ƙara shekaru, yawanci zaka ga irin matasan nan su suke su young, yeah, he's young ustaz, shi su za su yi to su da a ai so take ta haɗa kai da mu, so take ta nuna. We are not saying we want to be equal to men. In ka duba ka gani, bambancin halittar mu da naku ba iri ɗaya ba, namu ya fi kyau. So ba so muke mu zama maza ba, so muke a ba mu abin da aka tanadar mana, abin da aka ba mu.
Yanzu Zainab, yanzu Zainab,
Kuma we are not saying wai dole sai mun yi irin abin da kuka yi. Muna yin abin da ba kwa iyawa, kuma ba za ku taɓa iya shi ba har abada. Muna so a ba mu equal opportunities. You understand?
A daidaito kenan,
Yanzu Hajiya Zainab, ai tambayan da
Equal opportunities,
Zainab, ko?
Yanzu Hajiya Zainab, tambayan da nake nan.
daidaito na opportunity, na damammaki, ba wai idan kika ai issue ɗin guda biyu ne. Akwai gender equality, shi ma wani concept ne mai zaman kansa. So na so a ce Young Ustaz ya je ya aiwatar da research sosai akan context ɗin abin da zamu tattauna, saboda zai fi fahimtar ba inda muka dosa, ba wai ya sauka daga kan layi ya tafi wani abin ma wanda yake na daban ba. We all know as humans muna da religion, muna da culture, ko su turawan ma ya mun aro shi, ko a musulunci ma mun ari addinin musulunci zuwan ba mu aka saukarwa ba, karɓa muka yi, muka accepting ɗin shi because we believe is the best religion. Shi ma kuma a gidan feminism, idan duk abin da aka ɗauko shi aka kawo shi Society ɗin da aka kawo shi, dole sai an daidaita shi da concept, context ɗin society ɗin. Idan ka je Saudiya, ba irin dressing ɗin matan Saudiya muke yi ba, but we are all Muslims. Muna dressing ne according to our culture, according to our comfort, according to our environment. You understand? So that this is what I want you to relate idan kana maganar feminism na Western ideology. Ba zan taɓa zama feminist na America ba, saboda ni ba 'yar US ba ce, muna da bambanci na komai na rayuwarmu. Zan zo in zama ta Nigeria, zan zo in zama kuma ta Arewa, kuma I know my limitations and we are not going beyond our limits. We are fighting a good cause, kuma alhamdulillah muna ta samun ci gaba. Mun ce we want women to be educated. Feminism ne da an ce mace ta je ta nemi ilimi. Feminism ne da an ce mace ta je ta nemi lafiya. Feminism ne da an ce mace ta je ta sami information ɗin da za ta kula da kanta, ta kare rayuwarta. Feminism ne da an yi encouraging mata su zama politicians, saboda su ma they have what to contribute on the table na decision making a cikin al'umma, wanda su sun wuce rabin population. Za a ta bar su a baya ne a ce su they don't have a say, saboda in suka fito suka ce sun zama politicians, sun haɗa kansu da maza kenan. Everyone have his own role, like you said. So this is what I want you to relate and understand. We are not trying to fight any man. Why will I fight a man? I just want to push and samu rights ina wanda aka bani constitutionally, wanda aka bani Islamically, and let me thrive. Ba ruwan kowa da kowa, kowa ya nashi, su yi na su mi namu. To amma zafin kan mutanenmu na arewa, in aka ce feminism, yan mazanmu na arewa za su ga ai za ta daidaita kanta da ni ne, za ta wuce ni, and we are not trying to do that.
Kuma kina ganin Zainab, su ba sa son a ce mata ku feminist kuna daidai da su?
Kisan akwai abin da ake cewa patriarchy, kamar irin a nan inda muke, maza they are always the head, su ne a sama. To suna son a riƙa maintaining wannan status ɗin cewa mace ba za ta taɓa yin sama da su ba. To suna ganin idan aka ba mata irin damammaki, maybe to be an entrepreneur, ta kafa business ɗinta, tana samun kuɗi, wanda ko duba maka tarihi a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matar shi ta farko ma 'yar kasuwa ce. Kuma babu inda aka fito aka haramta mace ta yi kasuwanci. To amma sai a ce ai ta zama 'yar kasuwa, ta ƙi zaman gidan miji, ko kuma 'yar siyasa ce, ai ta ƙi, tana ta yawon siyasa. Kai ma kana yawon siyasa nan, kana yawon kasuwanci, amma saboda wai kuna da bambancin gender da son zuciya, ita za ka kushe, ita za ka ɓata, ita za ka zaga.
Bari mu ji me Young Ustaz ke son ya ce. Na ga tun ɗazu ya juya kai, bakin shi yana ta mimimi. Young Ustaz, me kake son ka ce?
Ba wani abu zan ce ba, illa muna maganin feminism, concept na feminism. Zainab tana cewa mun sauka kan layi, meanwhile ita ce ta kan layi. Duk dictionary duniya da ya kawo feminism yana ensuring equality tsakanin gender guda biyu. Tunda dai daga can ya samo asali. Okay, kun samo naku, shi sa nace
Equality in terms of what?
To tsaya, tsaya mana.
In terms of what?
Ina ga na tsaya, na tsaya, na tsaya. Equality duk abin da kike nema, su ba ruwan su. Dictionary. Tambayar da na miki, wani right yau ku da kuke yaƙi kuke nema mata 'yanci, wani right da wanne ne constitutionally ba a ba ma mace? Najeriya aka yi depriving mata constitutionally, an ba su kuma an hana su. Ina son ki faɗa min right ɗin nan. Sannan sai mu je mu ji kuma na addini, wani right da wani right ne aka hana mata totally a Najeriya da malamai ba su san shi ba sai yau feminist
Zainab, zaki iya lissafo mishi koda guda biyu ne?
Ina son guda biyu constitutionally, sai in ji guda biyu religiously. Ina jin.
Akan rights ɗin da ake daƙilewa mata. Yanzu nan na gama, idan da ya saurari bayanina, abin da na faɗa, sometimes it's about the stigma. Most times we have beautiful laws and policies. Yes, wait. Muna da policies da laws masu kyau, kuma muna da tsari na dokokin addini da sunna. Shi ne na ce maka babban abin da yake sawa, we know we have the rights.
Ni saboda Lokaci, just mention the things.
We know we deserve the rights.
Stop going through, just mention the things.
just Because we wanted to ask for it. Shine ai bambancin context ɗin kenan. Idan ka magana, maybe zaka ce eh, a wata ƙasa an hana mata zaɓe, a wata ƙasa we are still struggling. Akwai bills da muke ta so mu ga cewa an ƙaddamar mana su a cikin jihar Kano, my state kenan. A cikin wani abun, for example, za a yi wa yarinya fyaɗe, za a rufe da culture of silence, and there is no any backup law, strong law wanda zai ce ai punishing waɗanda suke, kuma mostly maza ne.
So za mu fito mu ce muna son a sa mana wannan a cikin doka wanda babu shi a baya. Rashin sa wannan dama an daƙile mana haƙƙinmu ne mu nemi haƙƙinmu idan aka cutar da mu, kuma ba a provision wasu ba ka wasu provision na cewa in aka wa mace kaza tana da hanyar da za ta je ta yi kaza ba. Let's come to social media ma, for example, mace za ta sa hotonta, sai wani ya zo ya zage ta, sai ya ci zarafinta, and she don't have the right to talk. So wannan kamar an daƙile mata haƙƙinta ne. Tana da daman da za ta hau social media, tana da daman da za ta sa hotonta, tana da daman da za ta faɗi ra'ayinta. People will come and bully her. Amma kuma babu hanyar da za ta yi seeking redress. Wannan shi ma wani haƙƙi ne wanda aka tauye wa mata. Akwai wanda dama muna da shi, a wanda kuma babu shi, kuma wanda kuma muke ta fafutukar mu ga cewa sai an tabbatar mana da wannan haƙƙin, saboda mu ma mutane ne kamar kowa, kuma halittar mu akai.
Young Ustaz, Young
Ni fa yanzu Zainab,
Muna da
Ustaz, ka gamsu?
Zainab, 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 ban gamsu ba. Ni ba bayani ba, ta gaya min haƙƙin.
Ina jin
Ke ma da kike tsakiya kin gaya mata haƙƙi biyu.
Gashi nan ina gaya maka haƙƙi, ina tunanin to baka fahimci me nake so faɗa ba.
Faɗi haƙƙi biyu. Ai ba sai kin mun bayani. A'a, ki faɗa.
But I am mentioning them.
Ai tsaya ki tsaya ki tsaya ki tsaya ki tsaya ki
Na lissafo haƙƙoƙin mata guda 10 yanzu na fara magana na zuwa Wanda kuma mutane da yawa an san cewa they are guilty of denying
tsaya ki tsaya. Baki mentioning baki mentioning ba Zainab, you are just ranting. Baki mentioning komai ba. Kin yi mentioning ana rape.
No, baka to baka fahimce ni ba ne.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Da ka tsaya ka fahimta, tunda tun farko ma ka fita ka tafi wani abu daban.
Ba magana. Look, look, look.
So shi yasa har yanzu baka gane ma layin da nake maka bayani akai ba.
Magana, kalli maganar da muke dogon bayani daban, mentioning daban.
Baka gane layin da nake maka bayani akai ba.
Baki so a gane ba ne kina elongating abin.
I mentioned and I explained.
Magana you don't you nobody no one
Shi yasa na ce to baka gane ba, saboda I don't want it ma ka ce wai an faɗa baka gane abin da nake
Yanzu yanzu Young Ustaz, Young Ustaz,
Zainab, no one asked you to
Na yi
Young Ustaz,
explain.
explaining abin da ake yi wa mata.
No one eh
Young Ustaz, Yawa.
Women are stigmatized.
Kin faɗa guda biyu ko Zainab?
Ina jin
Na faɗa. Na faɗi guda biyu.
To Young Ustaz yanzu
Amma ya ce bai fahimta ba.
Tsaya, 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 tsaya in faɗi guda biyu. Bari in gaya next time in aka ce ka mention abu, dukkan mu mun san rayuwa inda no one ask you to explain. Okay, da na ce miki mention abu guda biyu.
No, no, me, I need to explain.
An for example, wait now, wait now.
In the mentioning, because I'm sure if I mention, you will still demand for explanation.
No one ask you to explain.
Shi yasa na ce na yi mentioning kuma yanzu kuma ga bayanin abin da nake.
If I if I want if I want if I want, idan ina neman explanation din zan nema. Just mention. Kamar yadda na ce mention abu guda biyu sai kice wait to why me da da aka ce da na ce miki da na ce miki da na ce miki ki bani guda biyu, sai ki ce misali an hana mata karatu ko an hana mata zuwa asibiti.
A'a, ai na san definitely you need it, kuma ba ni kaɗai ba, da ni da masu sauraron mu da masu kallon mu ma za su buƙaci su ji explanation ɗin abin da That's why.
It's enough. Sai ki mun bayani sai in amma ban tambaye ki ba. Bari mu miki magana yanzu. Abin da kike magana guda biyu
Yanzu ma gashi ka maimaita mata, ka kawo min statistics ɗin matan da aka bawa damar yin karatu a arewacin nan.
ba wanda ya ba Ba wannan kuma magana na ne kawai, bari in ɗauko daga abin da kika faɗa.
Oh my God.
Ba wanda ya hana ya mace karatu. Maza ma akwai wanda ke hana su karatu. Wannan fahimta ne na gidan mutane.
And you think they have the enabling environment?
Maganar da kika
Babu inda aka yi denying cewa mace in ta kai wani stage ba za ta je ta yi makaranta ba.
ba ba
Idan ma kuma ta je za a yi stigmatizing ta.
ba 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 wanda
Ko kuma mace in tana neman lafiya, har yanzu akwai waɗanda they don't believe mace ta je ta yi aiki a asibiti.
idan To dai har yanzu akwai shikenan.
Akwai su da yawa, we have them in bunch and you know that.
Amma yanzu amma yanzu Kano kike yanzu Kano kike, ki je biyu ke ki ga ritattun matan da ke karatu da hijabin su cikin mutunci, ba za ki ce ma an hana mata karatu ba. Ba Fulatani da ke ƙauye ba Fulatani ba Fulatani da ke ƙauye na sai da na sai da saniya.
Okay, to eh, na ji akwai mata, amma to karatun da suke yi, ya yanayin aikin karatun, suna zuwa su aiki a inda ya dace, inda ya cancanta, a inda ya cancanta na gurbin
Ni bari ki jin gaya miki.
Zainab, Zainab,
abin da suke karanta. Waɗannan kuma ma they are the rare ones waɗanda ma sun samu privilege in ma za su je university.
Baki you Zai Zainab Zainab buga buga
Go to our villages and see where we don't have even we don't have even a
Zainab,
buga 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 ita ce maganan ku.
single primary school da mace.
Bari Anti Albint, bari ba ta ansan magana guda ɗaya.
Akwai garin da zaka je kafin mace ta je ta ga makaranta sai ta tsallaka kogi, ta hau kwale-kwale.
Zainab, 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 half point, half point.
Zainab, Zainab, bari mu ji, bari mu ji me Young Ustaz ke son ya faɗa.
Stop ranting. Half point whenever you want to speak. In kai magana, in kai magana, you don't you don't just
No, I duba ga points ina gaba ɗaya ina karanta su, but ba ka so ka tsaya ma ka fahimci me point ɗin, because kai kawai you have to believe that we are feminists, we are comparing ourselves with men, we want to be like men, we want to do what men are doing.
me ba na son yanzu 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 you get
Yawa, Young Ustaz, yawa,
Wai wai we are
That's not
muna jin ka, Young Ustaz.
feminist.
how.
Are you not a feminist? Ba feminist ba ce ke? Why are you running away from your identity?
No, who is running away?
Albint, magana rape.
No, you are not understanding. You are totally misunderstanding feminism.
Kina ji? Kina ji?
And I want you maybe after this program to go and conduct a research and understand the concept of feminism right from where it comes from to the context of your society.
What? Look, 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 look at look, look, look.
So that's how you are going to explain something. Amma in ka ce wai kai kana da tunani guda ɗaya, ka ɗauko wai definition na dictionary ka ce da shi za ka yi bayanin abu. So you will never understand it.
To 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 definition na ina kike son a ina ake samo definition na a ruwan bagaja?
Me yasa ake zuwa makaranta a zauna a yi karatu? Mu za mu duba dictionary gaba ɗaya mana mu ce mun karanta dictionary ga abin da abin nufi, kuma inda muka je that's where we are going to apply it.
A ruwan bagaja kike son nemo definition din?
Your own thinking of feminism, you want me to Apply the concept. You want to impose, even like this, you want to impose your belief on me on how to understand feminism.
You don't understand feminism. I have been reading about feminism in and out.
You said dictionary guda ɗaya shi kaɗai ne.
For me to be on this table,
That's what you said.
For me to be on this table.
To Zainab, Zainab, Young Ustaz Zainab.
To be on this table. Zainab, you are just ranting. Bari mu miki magana. Bari mu miki magana.
Muna Babe, yeah, he can't defend a single point of mine kuma yana cewa
Just listen. Kin san
Me, I want you to counter what I'm saying.
Yau Zainab, dala bari mu saura bari mu ji me yake son ya faɗa.
Kin san feminists are always bitter. When she was talking, I totally listened to her.
Actually, I'm not bitter. It's a beautiful morning.
No.
Yadda ka daina sa wani abu a cikin zuciyanku game da mu.
Feminists are
Wannan threat ɗin da kuke tunani wai muna da shi a gurin ku, daina sakawa.
Generally, feminists are bitter. Kunci na damun ku a zuciya, ku dinga wanke Oya, oya, please, Zainab, listen, let me talk.
Mu ba so muke taking place. We are not trying to take your place.
Oya, please, kamar yadda na saurare ki yanzu, saurare ni.
Understand this.
Zainab ya ce please bari ya yi magana, bari mu ji me
Shikenan.
Ina jin shi, ina jin shi, yana ta maimaita magana ɗaya ne ai shi yasa.
zai ce.
Abin zai dinga susa musu rai ne, ba su jurewa.
Ina jin shi.
Kina ji? Albin,
My God.
ba su jure da shi. Kin ga tunda take magana ɗazu kawai ina ta jin ina ta jin saboda masu saurare su ji ko saboda saboda abin buga buga bari ki ga yanzu ba za ta iya haƙuri, ba za ta iya haƙuri gama ba.
A kai ne ka kasa fahimtar abin da nake faɗa gaba ɗaya. You fail to understand what I'm Buga
Saboda abin nasu buga buga ne.
No,
Fa shi ne ku zo kawai duk abin da kuka ga mace ta yi sai ku ga kamar saboda ku take yi.
Ka san menene? Dukan mu idan za mu dinga magana idan za mu dinga magana a lokaci ɗaya, ni ba zan fahimce ka ba, ita ba za ta fahimce ka ba, kuma duka ba za mu fahimci juna ba.
As normal
Shine.
To dole sai idan mutum yana magana mu dan bada.
To na
Young Ustaz, kai bayani yanda za a faɗa ba kai ta maimaita Ni aka bani floor ɗin, I explain myself.
Yawa Young Ustaz, muna jin ka, muna jin ka.
Shi kai kuma sai ka faɗo wata magana sai ka ce wai ana ranting, ana waye, ana waye.
Me explain myself. You are just You are just
You refuse to counter a single
Zainab, Zainab.
You are just chipping in.
argument of mine.
Yanzu ba time ina bane.
Yawa Zainab, lokacin shi ne yanzu, bari mu ji me zai ce.
Kina ji?
Ina jin ka yau.
Eh.
Mutanen nan, a'a, ni da masu saurare ki.
Stars
In kina jin rudani a rayuwa, mutanen nan a ruɗe suke. Yanzu na ce baiwar Allah nan ta kawo mu, kuma ba ita kaɗai ba, duk duniya ina tambaya wani right mu da muke nema a arewa da addini bai zo ya zo da shi, malamai ba su sani ba sai feminist suka sani. Da sai yau feminism ne ya zo zai nuna ma mata right ɗinsu da addini bai zo da shi ba. Wanda constitutional right ne feminist suka zo da shi da ba a ba ma mata? Ba wanda zai ce miki mata ba su karatu. Idan wani a ƙauye ko a wani gari ra'ayin shi
Oh my God, gaskiya you are living out of this planet.
Kin gani ko?
Gaskiya ba planet ɗin kake ba.
Ba ta iya bari a magana ba saboda ɓacin rai.
Young Ustaz, kana nufin ka ce
Or maybe you have a very poor research na abin da
damar Young Ustaz, kana son ka ce damar da ake ba wa maza daidai.
In this society that we have more than
Zainab, don Allah, for God's sake, in kina son ki abin nan, ki dinga bari idan ina magana mai magana da moderator. That's not how things work.
Ya
That's not how things work.
We have more than out of school young girls.
Ki bari in magana da moderator. That is how
Go and check the research. Ni ina magana da facts ne, ba wai surutu. I'm not emotional. I'm not getting emotional na cewa I want to counter you.
To ni what I want what I want you to understand is idan wait, let the floor be yours, then you explain that.
Ina kawo maka facts. Kuma ina ta faɗan magana ƙwaya.
That is how
What?
Yawa.
Let the floor be yours, you explain that. I patiently waited.
Ka ce kai baka ma kamar kuma da Hausa duka muke magana, amma kuma still kana ta faɗan cewa ban ce ba, ban ce ba, ban ce ba.
Elvis, dan yi mata magana, maybe ta gane yaren da nake magana da kai.
Zainab, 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 Ya Zainab, da Allah bari mu ji me yake son ya faɗa.
Our listener can judge us.
Ha.
Yana ai abin da yake faɗa maganar nan da ya ɗazu shi yake ƙara faɗa.
Idan aka zo kanki sai ki ta magana.
Kamar ina tunanin shi ya ruɗe ɗin fa gaba ɗaya bai fahimci ni.
Idan ni abin da idan ni na ruɗe, masu sauraro na kallo, idan na ruɗe sai ki bari in time ɗinki sai ki magana.
Ya ruɗe.
Amma yanzu da aka ce in magana, sai ki jira in yi magana, ni da Elvin stay interfering.
To na jira ka.
Haka ake yin magana.
Na jira ka.
Kin gane? Abin da nake ce muku shine idan Elvin kina ji na, abin da nake cewa shine duk right ɗin da suke cewa an hana ƴa mace, a ce wai totally an hana ƴa mace, ni ɗin nan da ake magana nake ganin feminism, akwai abin da nake fitowa in maza sun kwafsa in magana, wanda ya sani a shafuka na sada zumunta ya sani ni ban taɓa biasness ba. Amma wannan yanci ne da har ya kai ga wannan barobokon da turo ɗan kwalin da shi ne zai zo ya kwatan ma mata a arewacin Najeriya. Idan kika yi maganan fyaɗe, kamar abin da ta mentioning ɗazu, idan kika yi maganan fyaɗe, mata kawai ake ma fyaɗe a arewacin Najeriya? Mata ne wannan law ne akan kanshi da ake son a yi. Yara nawa maza aka yi ma fyaɗe a arewacin Najeriya?
Idan kika yi magana wai mace ta posting hoto a social media wani ya zage ta, maza nawa ake zagi? Ki je page ɗin Bashir Ahmad ki gani, mataimakin Buhari, irin zagin da yake sa a social media. Wannan is not gender based abu. Kawai dai experience ne one or two da ku kuka samu. Ku je ku ga maza nawa ake zagi. Na fi Rabiu jiya ya aure, wani zagi ne ba a masa a arewacin Najeriya? Ya yi aure ya sake. Amma saboda wannan ba gender, wannan abu da wannan abu ne kuke nema da addinin Musulunci ya ba ma mata yanci aka take shi. In na ce aka take, ina nufin totally aka take, ba a yin shi kwata-kwata. Da sai yau ne feminist wata za ta zo ta turo dan kunne dan kwali gaba a gidan TV ko kuma ta je gidan rediyo ko gidan TV ko wani jarida tana babatu, wai sai yau ita ce za ta kwatan ma mata wannan yancin. Babu, ba mu ban supporting patriarchy, ban supporting a ce an ci zali ko wani domestic violence ko wani gender based violence, amma Zainab, da Allah ki yi haƙuri in gama magana.
Kai ma ka fara away from We are getting on the same page. Ina jin ka.
I'm not on the same page. I'm not on the same page with you. Bari in gama magana. I'm not on the same page with you because I will never support feminism.
I'm with you.
Amma duk wani rashin kunya da wani tsegege wai kici in namiji ya miki mai bai taba kai wani ƴa mace ga ci ba.
Gradually, gradually.
Hanya ne mai da zai dilmiyar da mutane. Ba wani yanci da za a ce generally yanci na addini, babu yancin nan da aka hana mata a arewacin Najeriya. Babu shi.
Okay.
Young Ustaz.
First of all, ina son, let me just chip in on something da ya ce, da yake cewa ana zagin su mataimakin mai baya shugaban kasa. Ni, my feminism is not a Twitter based analytical analysis feminism, no. Ba da shi nake rating ba. I rate my feminism in a very general context from the grassroots, cikin talakawa waɗanda ba su san, ba su fito ma cikin, ba su ma samu wayan hawa social media su fahimci me gwainan ma da ake toya ba. Daga nan nake abuna, ba wai Ba wai daga Bashir Ahmad ko waye yayi aure.
Ta kika ga wasu maganar social media ita.
I'm not even aware of such, because kana ka misali da politician, wannan kuma kaga wani abu ne daban. Mu muna magana between the two genders, na mace da namiji. To ni ba wai Twitter based feminism nake yi ba, shi yasa ɗazu na faɗa na ce ya kamata a ce ka yi conduct research sosai saboda mu zama mun fahimci duka layin da muke kai, kuma babu inda muke advocating for rashin kunya. Babu inda muke advocating for wani rashin
To Zainab, Zainab, wannan batu wannan batu na rashin kunya, da dama maza suna ganin cewa feminism ana ziga mata ne su fito su yi rashin kunya, a'a, suna tsageranci.
Yeah,
Kin yadda da wannan?
ba haka bane. Ba rashin kunya, muna fitowa ne mu raise muryoyinmu, mu demanding abin da muka san namu ne, a bamu kayan mu.
Amma me yasa me yasa a naki ganin, me zaki iya cewa yasa suke ganin kamar rashin kunya ake musu?
Shine kawai abin da nake Abin da na faɗa ɗazu ne, irin wannan ego ɗin da maza suke da shi na ganin cewa dole mace sai dai ta kasance a ƙasan su, sai dai su yi mata deciding abin da za ta yi a rayuwarta, ba ta da ma tunanin, ba ma za ta yi tunanin me ya dace da ita ba, sai dai in kai mata tunani. Yawanci da yawa ana da wannan, ai in dai mace ce, ko ta yi karatu, ko dai ta zama ma'aikaciyar lafiya, ko ta zama malamar makaranta, ba za ta zama injiniya ba, ba za ta zama medical doctor ba, ba za ta zama lauya ba. You understand? And she have wannan ambition ɗin. Sai dai in young ustaz ya ƙi yadda, ya ƙi accepting abin, amma ya san abubuwan nan suna faruwa, kuma ya san haka yake, kuma maybe ya san waɗanda aka yi wa hakan, waɗanda they have bigger dreams aka daƙile musu. To laifi ne dan na fito na ce a bani dama in cimma mafarki na a matsayina na ƴa mace wanda na san cewa kuma zan iya? Shi yasa tun farko na ce equal opportunities, ba wai equality na sai na zama namiji ba. I don't want to be a man, I never want to be a man. Kawai ina son ni a matsayina na ƴa mace, kuma shi ne duk abin da idan ka zauna zan gaya maka da ka daina judging abin da kake gani a social media, ka kalli abin, ka kalli bigger picture ɗin abin, sai ka gane. Kuma na ji daɗi ma da ka ce you are not supporting patriarchy, you are not supporting cin zali da sauransu. Shine mu ma abin da muke so, kuma kowa ko ana so ko ba a so, idan aka zo arewacin Najeriya, mata su ne da
Zainab, yanzu za a iya cewa da ke da Young Ustaz kuna tafiya daidai kenan? Young Ustaz?
Well, shi I don't know for him, amma ya faɗi wasu abubuwa waɗanda
Tunda ya ce baya goyon bayan abubuwan da ba kwa goyon baya.
Yes, zan iya cewa muna da ɗan bambancin fahimtar juna ne. Muna da bambancin fahimtar juna ne tsakanin da shi. Shi yadda yake kallon abin daban da yadda nake kalla. Don akwai inda na ga mun ɗan yi arriving a guri ɗaya, amma akwai bambancin yadda muke fahimtar abin.
To, Young Stars, idan na sake dawowa gare ka, kalmar feminism da feminist irin ire-iren su Zainab sun jima suna tayarwa da maza hankali. A naka ganin, menene ke sa musu wannan tsoron?
Wai yake tada ma da maza hankali?
Feminism da feminist su kansu suna firgitar da maza.
Abin da ya sa abin da ba birkitar da maza suke ba. Abin da ke faruwa shine idan kana son kai abu, kai leading by example. Abin da zai yiwu zai yiwu. Wanda ya fi ka ya fi ka. Ba shi yiwuwa bane abin zai zo ya dame ta. Feminism bai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Idan wani ya hana ki yanci, ku bi hanyar neman yancin ku da ya dace. Abin da yasa kike ganin maza ke against feminism, yawanci irin mutanen da ke advocating feminism din ne. Yawanci irin idan suna so su dinga abin arziki, a dinga ganin feminism ta hanyar addini, ba ki taɓa ganin feminist na supporting wani abin addini. Yawancinsu za ki ga abubuwan zamani, ko ba ma harkan matan ba, harkan bidala, yawancin wanda muke gani a Najeriya, a arewacin Najeriya, wanda suke ikirarin feminist ne, sai an zo wani abu na rashin kunya, ko da namiji ne yayi, that is sanda za su zo suna claiming human rights activist.
Abun zamani ba. Oh my God.
The bitterness in you is exploring, Zainab. Let
No, I told you I am not bitter. Maybe kai kake kallon abu saboda ka riga ka sa abu a cikin zuciyarka.
Ba abin da na sa ba ki iya jurewa an mun tambaya, let me answer.
Zainab, muna
Save your comments, save your comments, save your comments. Save your comments.
Yawa, Ina jinka, Young Stars.
So abin da ke faruwa shine idan feminist suna yi, yau kaga wata ta zo gidan TV tana auke abu da shiga ta arziki, ta mutunci, tana maganin feminism, ko kiga ta je, feminist ɗin nan ta je da hijabin ta, ta je islamiyya ana wani abu, ko kuma sun nemo content ɗin addini suna yi, ba su taɓa yi. Abin zamani, abin zamani ai ba shi bane rayuwa.
Kana son ka ce kana son ka ce babu feminist da suke kamar shiga irin ta shiga irin islamiyoyi da sauran wuraren addini?
Ai to kin taɓa ganin wata feminist tana wani yau lamari na addini ko su danganta shi? Idan malaman ma suka zo, in kika ga feminist ta danganta addini, wani abu da ya yi favorin mata na wani malami ne kiga ta sa a story.
Alhamdulillah.
Amma idan har za ka je malaman ma sai ki ji yau ina tare da shi, gobe bana tare da shi, ran da ya min daɗi ina tare da shi, ran da bai min daɗi ba na saba masa. Saboda me? Su duk abin da bai musu daɗi a rai ba, duk abin da bai musu daɗi a rai ba, ba daidai ba ne. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, idan kana son ka kalli mutum, idan kana son ka gane mai mutum yake nufa, ka kalle shi, ka duba mu'amalan shi, ka duba yadda yake rayuwa. Idan da feminist ɗin nan a yanda suke rayuwa aiki ne kawai problem ɗinsu. Idan da yawancin wanda suka yi succeeding ba su raina mazansu, idan da sun yi setting good examples a gidajensu, da yawan maza ba za su kyamaci feminism ɗin nan ba. Yau baka buƙatar ka je kana ma wani advocating ya kai yarinyar shi makarantar boko. Babu kowa yanzu ya san amfanin shi.
Young Stars, Young Stars, feminism Babu feminism a addini?
Kowa, amma su ne bara gurbin. Babu. A addinin Musulunci babu wani abu feminism.
Zainab, ɗazu
Ai kuma Islam is the most, to me, Islam is the most feminist religion on earth.
How?
Kawai dai son zuciyar wani ne da kuma ɗauko wasu munanan al'adu yasa suka yi amfani da shi suka daƙile. For example, ni in ka kalli abubuwan da nake yi, I am advocating for women's rights. Let them get what they deserve. Na ce ina son a ba mata dama su sami information, maybe campaign ɗin menstrual hygiene, campaign against rape, campaign, babu inda Musulunci ya shata layi ya ce ka ai haka. Ku kuka shata layi kuka ce ka ai haka, ku kuke going against Islam ɗin, kuma sai ku fara playing victim idan matan sun fito sun ce a basu abin da suke deserving. And what I want you to understand
The question was, akwai wani abu feminism a addinin Musulunci? Babu. Purely, that is just it.
That's what I am explaining. Abin da nake faɗa kenan. Islam is the most feminist religion on earth. Wallahi.
Zainab,
Is the most feminist.
za a iya cewa masu adawa da ku ba su fahimci feminism ta hanyar addini ba kenan?
Exactly, ba su fahimta ba. Ba su fahimta ba. Shi yasa na kawo masa misali baya da first wife ɗin Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 'yar kasuwa ce, kuma na tabbatar da a yanzu ne a ce a irin wannan lokacin ne.
Shi abin da nake son abin da
For example, misali a ce ba maganar religion ake yi ba. Mata 'yan kasuwa stigma nawa suke facing a cikin al'umma?
To a gurguje,
Amma kin san irin
Mata 'yan siyasa stigma nawa suke facing a cikin a gurin irin su young ustaz ɗin nan waɗanda suke ba sa so su ga cewa matan sun to sai su riƙa ganin wai kamar kuma akwai mata da yawa da na sani da suka yi succeeding and they are feminist.
a gurguje, Young Ustaz, kafin mu yi kafin kafin
We have the likes of Amina J. Muhammad. We know what she is advocating a matsayinta na deputy secretary ta United Nations. We know what she is doing. I don't know whether you are following her or not. And she succeed. Kuma babu inda aka ce wa tare da maza.
No, ba wanda
Suna nan da yawa ga su Professor Rukayya da ta Minister of Education in Nigeria, babu inda aka nuna ana faɗan ma yadda take girmama namiji.
Young Ustaz.
In fa namiji yawa mace abin da ya kamata ya mata daidai, he don't have to ask for respect. Za ta girmama shi saboda ta san ya cancanta. Amma bayan da za ka zo ka zage mace saboda ka ce mata feminist, ai kin sa ka kin yi waye irin wannan, sannan kai expecting wai za ta wai girmama ka a matsayin ka na ɗa namiji. Respect is reciprocal.
Zainab, na ga Young Ustaz yana girgiza kai yana dariya. Kafin mu yi sallama a gurguje don saboda lokaci ya yi halinsa. Young Ustaz, me kuke buƙata kafin ku nuna gamsuwarku da wannan manufa ta feminism?
Ba mu buƙatar mu abin da muke so shine feminist ɗin su fahimci rayuwa. Abin da Allah ya yi ba za ka taɓa ba. Duk abin da za ka yi, duk yaƙin nan wanda ya fi ƙarfin ka ya fi ƙarfin ka. Na sha ma mutane Najeriya kamar kana wani ƙasa ne kamar Benin ko Najeriya ka ce za ka yaƙi Zainab, let me talk now.
Ai mu ba ma yaƙi muke yi da ku. Muna neman a ba mu abin da yake namu ne.
Young Ustaz.
Let me talk now. Idan bayan da za ka yi, ɗa namiji yanzu duk inda aka yi a rayuwa, ɗa namiji ya mace nisa, duk source na kuɗin mace nan daga namiji ne tun farkon duniya.
Okay.
Ideally mata maza ke supporting maza, maza ke supporting mata. Babu yanda za ka yi rana ɗaya wai da yaƙi da feleke da rashin kunya ka tashi ka ce wai kana son ka tunkuɗa mazan nan dan kana neman right ɗinka. There are ways. Duk abin da arziki bai haifar ba, tsiya ba zai haifar ba. Idan kina advocating for rape ko waye, ki yi shi for both gender. Wannan is a foundation. You have it, you have it. Amma wani advocacy na feminism, alhamdulillah ma abin gashi nan bai kasuwa. Duk mai hankali, matan ma dariya suke muku. Kun san kuna ɓata lokacin ku ne.
Yanzu Young Ustaz, kai ka ɗauki feminism, kai ka ɗauki feminism, kai ka ɗauki
Matan da sun gama mana dariya kuma kuma sai ku biyo kansa, ai ba ku ba su matan abin naku kan mai uwa da wabi kuke yi.
Young Ustaz, kai ka ɗauki feminism da feleke da rashin kunya kenan?
Ba ta iya tsayawa wallahi. Ba ta fahimta ba. Obviously shine saboda wanda suke yi a hakan ake ganin su.
Fahimtarsa. Fahimtarsa, but I want him to conduct research akan feminism.
Yau yau a arewa conduct research on feminism, sai dai in ce ki saki littattafai ma ga su nan, ina ga yanzu ma ina iya nuna miki.
To ai gaskiya inda ka yi research ɗin ba za ka riƙa cewa feleke da rashin kunya ba ne.
Ni kin ga littattafan nan, kin gani ni kullun harkan feminism, kin ga littattafai, kin ga
Gaba ɗaya ka fita out of context. Gaba No, it's not about showing up
To
kin ga
about being
madalla.
to ki gane wai akan feminism ni ba wai
practical. It's about being practical. To kaga books kawai kake karantawa, Western books. Kuma kana ɗauko shi duka duk abin da za ka yi a duniya sai ka warware ka yi applying it a context in environment ɗin.
Western books, Western books, can you read properly? These are Islamic books.
See, you can only use those books as guide.
These are Islamic books. You don't You don't to, no, what
Kai amfani da shi a matsayin guide na fahimtar abu, ba wai ka ɗauko shi ka ce okay wata
to I to
To madalla.
feminist ta ce, to ita ma Zainab ta ce.
Zainab
Allah dai shirya ku.
Zainab Nasir
Allah ya sa ku gane.
Na'am.
Ahmad.
Ku gane cewa
Zainab Nasir Ahmad da Muhammad Rabiu Ɗantani Young Ustaz, ina fatan wata rana za ku zo ku haɗu ku fahimci juna yadda al'umma za su fahimce ka, kuma ita ma Zainab ɗin za su fahimce ta gabaki ɗaya.
Allah ya sa kuma mu gane girmama kwana girmama.
Da haka za mu yi sallama a daidai wannan lokacin. A madadin kowa da kowa nan sashin Hausa na DW, Binta Aliyu Zurmi ke muku fatan alkhairi, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Bisalam.